Tabbas business online wata hanya ce da ake samun silalla, ko in ce kuɗin shiga, ba tare da ka yi wani aiki tuƙuru ko ka je dako ko kuma ka yi aikin leburanci a kasuwa ba. Da wayarka ta hannu you can make money. Hello everyone, jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da zuwa shafinmu na YouTube na ACTTV Africa. A cikin wannan bidiyo na kawo muku sabon wani platform wanda muka jima muna jira, wanda muna kyautata zato za mu samu alkhairi a cikinsa. A cikin wannan bidiyo zan nuna muku tsare-tsare na shi wannan platform ɗin da yadda yake kuma da yadda za ku samu kuɗi a ciki. Kai dai abin da nake buƙata a gare ka shine, idan wannan shine farkon zuwan ka cikin wannan YouTube channel mai albarka na ACTTV Africa, ka taimaka ka danna mini subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all da sanin ɗaura bidiyo a sanar da kai. Abu na farko shine zan aje maka link ɗin wannan platform ɗin a description ɗin wannan bidiyo, sai ka duba domin tabbatar da registration ɗinka. Da fari zan fara nuna muku yadda za ku yi register, sai in nan in nuna muku yadda za ku yi recharge ku saka kuɗi, sannan in nuna muku yadda za ku yi task, sannan in nuna muku yadda za ku yi withdraw, sannan kuma in nuna muku yadda tsarin shi VIP na wannan platform ɗin yake da yadda za ku yi benefiting, sannan still in nuna muku yadda za ku yi inviting mutane ku samu more income a cikin shi wannan platform ɗin. Da fari idan za ka yi register zai kawo ka nan gurin bayan ka taɓa link. So yana kawo ka nan gurin, abin da ake buƙata nan gurin za ka zo ka saka email address ɗinka, nan gurin kuma sai ka zo ka saka password ɗinka, a nan gurin sai ka maimaita. Kana sakawa kawai automatically za ka ga nan ya nuna maka wani green, sai ka taɓa a sign up. Kana taɓa sign up zai kawo ka guri kamar haka. Yana kawo ka guri kamar haka, automatically zai nuna maka registration ɗinka yayi, wanda a nan gurin za ka ga wannan kaɗan ne daga cikin bayanan shi wannan platform ɗin. Bayan ka ya kawo ka nan gurin kamar yadda kake gani already, sai ka zo ka taɓa nan gurin. So kana taɓa nan gurin "I know" ɗin nan, shikenan zai kawo ka interface a nan gurin. So idan ya kawo ka, maybe zai iya ɗaukar kai kawo ka nan gurin, wato wajen spin ɗin nan. A nan gurin za ka ga sun ce maka "open box". So kana taɓa wannan open box ɗin, idan kai lucky kana iya samun $1 ko sama da haka, wanda suna baka wannan dama, wanda za ku gani da na yi nawa gashi nan sun bani $1. To kai ma ko da ba su kai ka gurin ba, nan za ka zo ka taɓa, za su baka wannan dala guda ko sama da haka, ya danganta da lucky ɗinka. So sannan me za ka yi? Yana da kyau ka zo ka fara duba tsarin VIP nasu. Tsarin VIP nasu don ka san nawa ne za ka yi investing. Da fari za ka zo nan gurin, nan gurin da kake gani inda aka sa VIP. So kana taɓa shi, a nan gurin za ka ga tsarin kowane VIP. Akwai VIP 0, akwai VIP 1, akwai VIP 2, VIP 3, har zuwa idan kun duba za ku ga har VIP sama da guda nawa, wajen VIP 11 ne. So a kowane lokaci yawanci idan za mu shiga platform mukan ɗauki low risk, wato mukan yi amfani da VIP 1 domin a yanayin ajihunmu. VIP 1 ana sa, kamar yadda na gaya muku, $9.9 ne. So in ka sa $10 duk ba wata matsala, duk abu ɗaya ne. Sannan VIP 2 kamar yadda kuke gani ana sa $70 ne. Kuma VIP 1 idan ka sa $9.9 za su dinga baka $1.50. Sannan VIP 2 in ka sa $70 za su dinga baka $10.85. VIP 3 idan ka sa $260 za su dinga baka $32.6. So a haka a haka kowanne za ka gani. Idan ka tabbatar da a wane VIP ya kamata ka siya, to sai ka zo nan gurin wajen home page sai ka taɓa. Kana taɓa wajen home page, a nan gurin za ka ga akwai wajen recharge, akwai withdraw, akwai app, akwai company profile. To sai ka taɓa wajen recharge ɗin nan. So kana taɓa wajen recharge zai baka option guda shida na saka kuɗi a ciki. Akwai BNB, akwai BEP20 USDC, wato dollar ce ita ma. Akwai kuma BEP20 USDC, akwai TRC, akwai kuma TRC20 USDT. So yawanci network ɗin da muka fi amfani da shi a nan gurin shine BEP20 USDT. So za ka zo ka taɓa saboda wani lokuta da yawa ba sa charges, sai ka zo ka taɓa nan gurin. A bayan ka taɓa zai nuna maka wallet address ɗinka kamar yadda kake gani yana searching. So kun gani ya nuna mana, sai ka zo nan gurin sai ka yi copy. To kana yin copy wannan wallet.
Address ɗin kamar haka. To ka tabbata duk kuɗin da ka turo bayan sun nuna successful a can, to sai ka zo ka taɓa wannan recharge complete ɗin saboda su saka maka wannan kuɗin a cikin platform ɗinka. To idan ka yanke shawara wani VIP za ka yi, VIP 1 ne ko VIP 2, wato $10 ne ko $70, sai ka zo cikin wallet ɗinka, sai ka zo cikin wallet ɗinka. Kun gani yanzu nan already ina da $4 da wani abu. To amma wannan zan ina nuna muku yadda za ku yi deposit. Idan a exchanger ne, still dai duk abu ɗaya ne. Idan kuma a wallet ne ma, duk abu ɗaya ne. To sai ka zo, kun ga nan inda dollar ka yake, sai ka taɓa shi kamar haka. Misali kun ga ga wajen send, sai ka taɓa wajen send. A nan gurin sai ka sa ka wannan wallet address ɗin da ka kwafo. Nan za ka sa wannan $10 ɗin. So kana sa wannan $10 ɗin, so za ka zo ka taɓa wannan next ɗin. Kana taɓa wannan next ɗin, automatically zai nuna ma ka sa pin da komai. Tana yin successful. So za ka dawo nan gurin, sai ka zo ka taɓa wannan recharge complete. Kana taɓa wannan recharge complete, ya danganta da VIP ɗin da kake, automatically za su yi unlocking ɗin shi. Idan VIP 1 ne, za ku gan shi kamar na wannan $10 kenan, kamar na wannan an yi locking ɗin shi. Idan kuma VIP 2 ne, still za ku gani shi ma an yi locking ɗin shi automatically. So already kana yin wannan, ka riga ka tabbatar da kuɗinka ya shiga, za ka gansu akan wallet ɗinka, za ka gansu. So bayan ka gansu, ko da yake automatically za su kwashe su. In sun kwashe su, da wahala ka gansu tunda an buɗe maka hanyar da za ka ringa samun kuɗi. To sai ka zo, a me kake buƙata? Akwai abubuwa guda biyu da za ka yi a nan gurin. Na farko akwai task, wanda task ɗin nan da za su dinga baka wannan $1.5 ɗin ko kuma $32.6, wato VIP 1 ka shiga ko VIP 2. To sai ka zo ka shiga nan wajen task ɗin nan da kake gani. So already ni ina na siya VIP 1, wato na $10. To sai in zo nan gurin sai in ce task complete. So kana taɓa task complete a nan gurin, za ka jira domin wannan ya gama loading. So yana gama loading, automatically za ku ga sun ce successful. So kana dubawa nan gurin, musamman ma idan ka ɗan yi refresh, za ka ga dollar ɗinka ya hau. So tunda kun ga sun bani $1, za ku ga ya zama $2.5, $2.5. To after ka yi wannan, me za ka yi? Sai ka koma cikin wallet ɗinka. Bayan ka koma cikin wallet ɗinka, sai ka zo ka kwafo wallet address ɗinka da kake so ka yi withdraw. So ga waje withdraw, ina son BEP20. So akwai wasu da suke samun confuse a nan, sai su ce sun buɗe wallet ɗinsu kuma ba su samu BEP20 ba USDT. To kar ku damu, in dai ka kwafi wannan BNB wallet address ɗin nan, misali kun gan shi, ga shi akan BNB na zo, ga receive, zan zo in taɓa. To ko akan shi na turo, to dala za a tura min, ba wai za a tura min shi wannan token ɗin ba, matuƙar akan network ɗin ne. So bayan ka kwafa, sai ka zo ka shiga nan wajen withdraw ɗinka, withdraw, sai ka zo ka taɓa. So bayan ka taɓa wajen withdraw, a nan gurin za ka ga akwai TRC20 USDT, akwai kuma BEP20. Sai ka zo nan gurin sai ka taɓa wannan BEP20 ɗin. So a nan gurin za ka zo ka saka amount ɗin da za ka gani, za ka ga $1.5 sun bani. To bayan ka saka, nan gurin za ka zo ka saka wannan wallet address ɗin taka da ka kwafo. To a nan gurin za ka zo ka sa password ɗinka, wannan wanda ka yi register da shi. Kana zuwa nan gurin sai ka zo ka taɓa confirm. So kana taɓa confirm kamar haka, za ku ga withdrawing sun ce min successful. Kana zuwa cikin wallet ɗinka kamar haka, za ka zo ka yi refresh. Kana yi refresh, za ku ga already gashi nan kuɗin sun riga da sun zo, gashi nan $1.5. Za ku ga gashi nan automatically na riga da na yi withdraw successfully. So masha Allah, haka za ku bi domin ku tabbatar da kun yi withdraw a cikin shi wannan platform ɗin. Sannan menene za ka yi abu na gaba wanda zai ƙara baka damar samun kuɗi? Sai ka zo nan gurin wajen team ɗin nan sai ka taɓa. So bayan ka taɓa wajen team, a nan gurin za ka ga akwai link ɗinka, sai ka kwafa. Akwai link ɗinka, sai ka kwafa. An ka tura, duk wanda ka tura ya register za ka gani. Duk wanda ka tura ya register za ka gani. Ko nawa ya sa ma za ka gani. A nan gurin za ka ga adadin kuɗaɗen da aka sa. A nan gurin za ka ga adadin kuɗaɗen da aka yi withdraw. Kuma za ka dinga samun 13% na abin da duk mutum ya sa na reward. So wannan kenan duka daga level 1 har level 2 to 3 haka. So wannan shine hanyoyin da za ku bi domin samun kuɗi a cikin shi wannan platform ɗin. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku taimaka ku danna mini subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all daidai, sannan ku ɗaura bidiyo a sanar da ku. Bisalam.